Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 55 na marubuciya Rahma Kabir. Najuwa tana jin malam yana faɗa a falon haka ta yi biris da shi. Ta kwana tana ƙananun surutai. Daga ƙarshe YouTube ta shiga ta soma kallo, can an jima ta ji shiru alamar malam ya fita. Ba jimawa sai ga Salima ta shigo ta zauna a gefen gadon da Najuwa take kwance. Tashi mu yi magana ta ce. Ta faɗa tana kallon ta. Najuwa ta tashi ta zauna ba tare da ta ce komai ba. A gaskiya Najuwa kin watsa mini ƙasa a ido, kin bani kunya sosai saboda lokacin da malam ya sanar da ni ga wani zai zo gunki ba ƙaramin koɗa tarbiyyar ki nai ba, na ce za ki amince da zaɓin shi. Sai ga shi tun ba je ko ina ba kin nuna ban isa da ke ba. Najuwa ta ce ba anti kin yi shawara da ni kafin ki yanke mini hukunci, dan ni dai wallahi ba zan auri wannan ba. Haka kurum ina kallon sa ina jin takaici da baƙin ciki. Ba halittarsa za ki duba ba, kuɗinsa za ki kalla, kuma maza irin Alhaji Atiku suna son mugun farar mace. Wallahi in kika yarda da aurensa za ki yi mulkin da kike so a gidansa, kuma malam ba zai bar ki haka ba sai ya baki maganin mallakarsa yadda za ki samu abubuwa a jikinsa. Ni dai wallahi ko kaɗan ba abin da ya burge ni a gare shi, ya riƙe kuɗinsa, ni ina son auren namiji kyakkyawa kuma mai kuɗi. Don haka ki faɗa wa mijinki ya aura masa Siyama amma ba dai ni ba, don ba haifa ta yi ba da zai yi wani iko a kaina. Amma Najuwa baki da mutunci, malam ɗin kike faɗa magana haka a kan shi, yanzu na tabbatar da maganar yaya kuwa da ya ce za ki gundure ni, gashi ba je ko ina ba kin nuna mini iyakata. Ko ya ƙi nuna miki so ni zan nuna miki so, amma kuma za ki mini haka. Ba sai kin mini gori ba anti, in ba za ki iya ci gaba da riƙe ni ba sai na san inda dare ya min. Haka ma za ki ce ko lallai Najuwa ashe haka kike baki da mutunci. Na wuce haka ma in dai a kan kaina ne ba zan yarda ido na biyu ku cutar da ni ba. In kin san wata ai baki san wata ba, zan nuna miki iyakar ki kuwa. Salima ta miƙe a fusace ta bar ɗakin. Najuwa ta ja guntun tsaki tana zumburo baki. Kafin ki ga iyakata ni zan ga taki. Wallahi ko inna bata isa ta sa ni auri wannan baƙar halitta ba balle ke. Sai ta miƙe ta saka wa ɗakin makulli ta sako da tirolin kayanta ta saka waɗanda suke a wardrobe a ciki. Ta mayar ta rufe ta kimtsa komai. Kana ta buɗe ɗakin ta samu Siyama. Suna kallo ta wuce kicin ta saka abinci ta fito falon ta zauna tana cin abincin. Siyama ta kalle ta tana cewa, Anti Najuwa mama ta ce ta tafi sashen baba. In kin yi sallar asuba ta ce mu fere doya mu dafa sannan ki yi wasu Awwal wanka ki shirya su kafin ta zo. Ni ma sai na yi nawa shirin makarantar. Ta ce to Allah ya kai mu, Najuwa ta faɗa. Kana ta ci gaba da cin abincinta. A zuciyarta tana ganin daidai lokacin da za ta yi abin da take ganin shine daidai. Tunda Anti Salima tana gurin malam yau ita ce da girki. Da ta gama ta ci ta wuce ɗakin Salima ta fara mata bincike. A nan ta samu kuɗi a ƙaramar purse ɗinta cikin kaya ta ƙirga 33,000 ta saki murmushi ta kwashe su duka. Ta fito ta shiga ɗakin su ta saka kuɗin cikin trolley ɗinta ta mayar yanda yake sai ta bi lafiyar gado. Tana jin wani daɗi yana rufe ta da guduwan da ta shirya yi. Nan take ta saita alarm a wayarta ƙarfe 4 sai ta koma ta ci gaba da kallon da ta fara a YouTube. A haka har Siyama ta shigo kwanciya. Najuwa ta ce, Sawal sun kwanta ko? Ta ce eh tun ɗazu. Kin rufe ƙofa ne? Ta ce eh na rufe. Ta ce sai da safe. Najuwa ta ce mata Siyama ta amsa tare da kwanciya kusa da ita ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ita ma Najuwa ajiye wayar ta a ƙarƙashin filo ta fito ta rufe ido don ta yi barci saboda ta samu ƙarfin tashi. Ƙarfe 4 na dare alarm ya tashe ta, ta tashi ta zauna sai ta ci gaba da zama har kusan 4:30.
Lokacin ne bacci ya sake ta, ta sauko daga gado. A hankali ta zura babban hijab ɗinta, ta sauke turoli, ta buɗe ɗakin, ta fito falo. Ta jawo Siyama ɗakin, sai ta isa ƙofar fita ta murɗa ki ta buɗe ta fita da addu'ar kariya daga shaiɗanun dare, ta kuma rufe ƙofar. Sai ta ɗaura turoli a kanta ta bi bayan gidan ta wuce fat ɗin amaryar malam cikin sanda. Har ta dangana da katangar baya sai ta ganta tana da tsawo. Amma da yake ta saka ranta sai ta fita. A gefe ta aje turolin kayan, ta juya ta hango wani dogon benci na masu aikin fenti ne suka bar shi a gurin. Cikin dabara ta ɗauko shi ta kara a bango. Sai ta ɗaura turoli ɗin a kai, ita ma ta hau da dabara ta ɗaura turoli ɗin a katangar, ita ma ta hau daga gefen kayanta. Sai ta tura turoli ɗin ta ya faɗa waje, ita ma ta duro a kan turoli ɗinta. Nan ta miƙe da sauri ta ɗauke shi a kai ta soma tafiya sauri-sauri ta bar lungun ta fita titi. Ba kowa sai kiran sallar farko da wasu masallatai ke yi. A haka ta bar unguwar ta faɗa wani layi, shi ma sai da ta ga ƙarshensa kafin ta isa titi. Nan ta hango junction ɗin 'yan Napep ga su nan birjik sun faka. Da sauri ta isa wajen ta samu wani ba kowa a ciki, ta shige ta yi filo da kayanta ta soma mayar da numfashin wahala. Wajen ƙarfe 5:15 nan da nan a cikin Napep ɗin sai da ta huta sosai har an shiga masallaci sallah. A lokacin ne masu abin hawa suka fara gilmawa a hanyar, hakan ya sa ta fito daga Napep ɗin da ta ɓuya ta isa titi. Ba jimawa ta samu Napep ta tare shi ta sanar da shi Na'ibawa zai kai ta can kan hanyar da za ta samu motar Kaduna. Dan ba za ta tasha ba sauri take. Ya ce kuɗinta 3,000, ba musu ta shiga suka wuce. Sai wajen ƙarfe 6 suka isa saboda nisan wajen gari ya yi haske, mutane sun fara hada-hada. Ta sauka ta biya shi ya wuce, ita kuma ta ci gaba da tsayuwa tana duban hanya. Duk motar da ta gani kamar taya ce sai ta saka mata hannu. Har kusan 6:30 ba ta samu mota ba. Sai ta fara tunanin ko ta dawo baya ta tsaya a tashar da ke wajen Na'ibawan ta samu mota. Tana wannan tunanin sai ga wata mota jeep ta wuce ta can kuma aka yi ribas aka dawo aka tsaya. Ƙirjinta ne ya shiga bugawa don sosai ta razana a tunaninta ko malam ya sa an bi bayanta. Shi ya sa ta ƙi yarda ta je tasha don kar ma su bincike ta a can su ganta. Da yake motar tinted ce ita ba ta ganin na ciki, sai da aka sauke gilas kafin ta sauke ajiyar zuciya ganin ba ta san mamallakin motar ba. ‘Yan mata, ina za ki ne da wannan farar safiyar? Ta ce Kaduna za ni, mota nake nema, in hanyar kai don Allah ka rage mini ko a Zaria ne ka sauke ni. Ok ya ce, sai ya sauko ya buɗe mata boot ya saka kayanta. Kana ya koma ya shiga, ita ma ta shiga gefensa. Ya tada motar suka wuce. Saurayin ya kuma cewa, amma ba kya tsoron faɗa motar mugayen mutane da kika zo hanya ki hau mota? Ana yawan faɗa a riƙa daurewa a shiga tasha saboda halin rayuwa. Ta ce wallahi ni ma dole ne ta saka, amma ban taɓa hawa motar hanya ba, sauri nake yi. Duk saurin ki lafiya ai tafi komai, in ma kuɗin mota ce baki da shi wadatacce sai ki haƙura ki samu. Ta ce wallahi ina da ma kuɗi, ina da dalilin da ya saka ban je tasha ba, kuma insha Allah daga yau ba zan sake wannan gangancin ba. Allah ya sa ya faɗa ya ce ni sunana Mujahid, ina zaune a Kaduna da kowa nawa. Bikin wani abokina na zo jiya aka ɗaura, sai kuma aka yi mini kiran gaggawa a gida, shi ya sa na fito da sassafe zan koma. Kin ga yanzu na samu abokiyar hira, dama da niyyar haka na fito akan na rage wani hanya don kar na yi tafiya ni kaɗai. Allah sarki, na ji daɗin haɗuwa da kai domin ni ma ka taimake ni a lokacin da nake buƙatar hakan. Ni sunana Najuwa kuma ni ma asalin 'yar Kaduna ce, iyayena da kowa na can. Yanzu ma gidan ƙanwar babana na baro dalilin auren dole da suke son yi min. Mujahid ya juyo ya kalle ta ya kuma mayar da fuskarsa kan hanya ya ce cikin murmushi, kyakkyawa da ake yi kyakkyawa da ke yi miki auren dole, ai an wuce zamanin. Ta ce to dole suke so su yi min Sun kawo min mutum akan mu fahimci juna. Na ce bai yi min ba, sun dage akan ban isa ba. Dole sai na yarda. Shi yasa na nuna musu iyakarsu na bar gidan tun asubar fari don na koma gidan iyayena, wanda na san ba za su bari hakan ya faru ba. Gaskiya su ma sun zaƙe da yawa. Ina ake yi wa mace kamar ki dole, kuma ba su suka haife ki ba. Gwara da kika gudu, tun da gashi Allah ya haɗa mu, wataƙila ke rabona ce. Najuwa ta kalle shi a taƙaice ta kawar da kai gefe tana ɗan murmushi ganin yana neman cusa kan shi gare ta. Ba wani fari ba ne, yana da hanci da idanu, sannan kuma yana da ɗan ƙaramin jiki, sai dai akwai shekaru a tare da shi. Da gani Bafulatani ne amma na Hausawa, tunda Hausarsa raɗau yake. Kin shiru baki ce komai ba, ko ban yi miki ba ne? Ta ce, me zan ce bayan ban gama kashe wata wutar ba, kai kuma kana ƙoƙarin kafa gwamnatinka. Ya ce, ni dai ina son ki saka ni a cikin list ɗin samarinki don na san kina da su da yawa, saboda samari irin mu suna ƙaunar mace kyakkyawa haka kuma. Bai ƙarasa maganar ba kira ya shigo wayar, sai duba ya ga ogansa ke kira, sai mayar yana jan tsaki. Duk kun dame ni da kira, sai ka ce dole sai kun yi tafiyar da ni. In na ga dama Allah ko na zo gida ba zan bi ku ba. Kallon shi ta ce, lafiya kake faɗa haka? Ya ce, wani sabon kamfanin abbanmu ya gina mana a Abuja, to gobe ne suke son a yi launching ɗinsa. Shi ne suka dame ni akan dole sai na dawo yau mu tafi Abujan a yau. Kuma na sanar da su ni ba na son kamfani, su bari na ci gaba da harkar kasuwancinmu na Dubai, amma sun ƙi. Nan fa Najuwa ta ji wani farin ciki ya cika mata zuciya jin yadda yake koro mata bayani. Nan take ta ji wannan shi ne daidai da ita, ga dukkan alamu in ta aure shi za ta yi gogayya da su Samiya. Shi kuma Mujahid ganin kamar zirata da ya yi ya samu gurbi, sai ya ci gaba da cewa, kin ga in kin amince sai mu yi auren mu mu wuce Dubai, don ba zan yarda na zauna Abuja ba. Ya ƙare maganar yana ƙara sanyin esin motar. Najuwa ta saki murmushi ta gyara zama tana cewa, kai dai ka bari na yi tunani sannan in gama kashe waccan wutar tukunna. Ya ce, haba Najuwa, wallahi da gaske nake yi, kar ki ɗauka wannan batun a matsayin wasa, amma ba damuwa, zan ba ki lokaci. Najuwa ba ta ce komai ba, jin wayarta tana vibration ta ciro daga aljihun wando. Ta duba ta ga namba Anti Salima ce, ta saki murmushi ta ɗaga wayar ba tare da ta ce komai ba. Najuwa, ina kika je? Na zo ban ganki ba, Siyama ta ce tun asuba da ta tashi sallah ita ma bata ganki ba. Na tafi gidan iyayena, ba za su yi mini auren dole ba. Ina hanyar Kaduna, kuma kar ki ga baki ga kuɗinki ba, 33,000, ni ce na ɗauka ne kuɗin mota. Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Salima kuwa wani ashar ta saki jin kashe wayar, ta fito da sauri ta nufi ɓangaren malam.